Haƙuri mai girma. Idan muka yi haƙuri, to mun ci jarabawa. Amma rashin haƙurinmu shi ne zai sa cewa ba za mu ci jarabawa ba. To mun yi haƙuri. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Assalamu alaikum. Masoyanmu, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke miƙo mana taziya game da rashin da muka yi na ubanmu kuma daraktanmu na Izzar So. Mun gode sosai da waɗanda suke mana message da kuma kira da waɗanda suke bin mu Instagram, duk wata dai kafa ta social media domin nuna mana su ma abin ya taɓa su. Na yi mana taziya, mun gode. Waɗanda ba mu samu damar yi musu reply ba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da addu'o'in da kuke mana. Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Allah ya sada shi da masoyansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gode sosai. Shine muka ce ba za mu iya muku reply duka ba, amma mun yi amfani da wannan damar domin nuna muku cewa lallai mun ga sakonninku kuma mun ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma lokacin da muka yi aikin, muna cikin aiki muna tattauna abubuwa na zamantakewa na rayuwa, yanayin halayya da gurɓacewar ɗabi'u da sauransu. Sannan shi mutum ne mai dama yawaita yin nasiha ga waɗanda yake aiki tare da su. Ya ɗan yi sharhi akan wa'annan abubuwan. Sannan daga ƙarshe da muka gama ya nemi lalle mu ɗau hoto. A ranar mun ɗau hoto da mutane da dama, ya kira wannan da wannan ya jera mu ɗau hoto. Ban ma dai taɓa yin haka ba tun da muke. Sannan ya gaya min wata kalma, ya ce duk lokacin da muke aiki tare da shi, idan na shigo wajen aikin da wata nutsuwa da wata kamala yake samu.
Da farko dai, da yake yawanci abubuwa da ya shafi yan fim, za ka ga a cikin kashi 100 in an ce kaza ya faru, sai ka ga ƙarya, more especially akan mutuwa. Kusan duka industry ba ina jin ba wanda ba a kashe ba an ce ya mutu, sai dai daga baya ka gane gaskiyar magana. So wallahi da farko da na ji na zata daidai irin maganganun nan. So daga baya da na duba na ga, ina jin a pejin na manta one of the our wanda tun na gani a wannan pejin na tabbatar da cewa to magana da gaske.
Farkon farawa aikina na Nura da na fara yi shine wani fim Ido da Ƙasa da muka yi a 2014 na Ƙalara. Wannan shine farkon aikina shi. Kafin lokacin na san shi, sukan zo gidanmu wani lokacin za su yi fim da Sani, lokacin ban fara fim. Shi Nura mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai hazaƙa, mai ilimi, mai
Alaƙar da muke da shi, ko kuma ce ɗan lokacin da na samu dai muka ɗan zauna, shine wani fim wanda wannan fim ɗan Akila, wanda kusan ba shi ba ne daraktan fim ɗin, amma kuma kusan shi ne daraktan ɗin komai da komai. Da ainihin daraktan ma bai fiye zama. To a nan ne dai har na ɗan fahimci halayensa, kamar ɓangaren haƙuri, za a ce kaza, a ba zai ce komai ba, sai dai kawai zo ya sake. Kuma da zarar lokaci kamar na sallah yayi, ba wai shi zai ce zai je ba, a za ga ya ce a to da Allah a je a yi sallah, sai ga a wane mu je mu yi sallah kaza kaza, kai alwala ne wani, kai alwala ne, da dai sauransu. So irin wannan halayen shine yake nuna maka mutum na gari ne.
A duk lokacin da zan iya cewa ni ban san wani abokin faɗarsa ba, kuma duk fim ɗin da ya yi, wato ina ga za ka zai wuya ka ga wannan fim a ce bai yi fice ba, kowanne dai da ɗaukakarsa. Saboda wannan fim ba zan manta ba, wannan fim na Ido da Ƙasa da muka yi a lokacin, sai da aka yi ta tururuwar sayarsa a lokacin, mutane suna tebawa da labarin, ba ma saboda lokacin aiki bai inganta ba kamar yanzu. Saboda haka na san Nura, mun yi mu'amala da shi na mutunci, kuma mutum ne mai nutsuwa, yana da kirki, kuma yana da girmama na gaba da shi.
So ina masa fatan Allah Ubangiji ya sada shi da masoyinsa Manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya sada shi da rahama, mu kuma mu ci gaba da masa addu'a, kuma muna roƙon jama'a bayan Allah da Allah a ci gaba da masa addu'a, kuma muna fatan wannan duka musulmi Allah Ubangiji ya gafarta masa wanda suka rasu, mu ma kuma Allah ya sa ta mu tazo, Allah ya sa mu cika da.
Kannywood industry Yi rashi saboda akwai irin su da yawa, amma kuma shi ɗin daban ne. Ba wai na ce babu wanda ya fi shi ba, amma irin fina-finan da muke buri a ce ko da yaushe muna yi industry irin su ne shi makamar aikinsa. Kusan ko da yaushe shi yana so ne yayi wani abu wanda ko da bayan ba ranka in ka kalla za ka yi fahari, ko da kai baka cikin wannan project ɗin, idan ka kalla za ka yi fahari da industry ɗin Kannywood. Abinda mutane suke yawan mantawa shine yawanci mutanenmu idan ana fina-finai za ka ɗauka kamar kawai entertainment. To ba entertainment ba ne, kana yin wani abu ne kamar wanda bayan ba ranka a ce kai ma in aka kalla za a amfana da shi. Ina masa murna da abin da ya bari a baya, saboda ya bar wani abu wanda har ƙarshen rayuwa mutane za su kalla, za su yi amfana da shi. Muna wa iyalansa ta'aziyya, mu ma muna alhinin wannan rashi da muka yi. Allah ya yafe masa, mu kuma in ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da